Wani rahoto da muke samu yanzu-yanzu daga shafin jaridar Daily Nigerian Hausa na cewa 'yan Shi'a da dama sun dawo sunna a ƙaramar hukumar Giwa ta jihar Kaduna, inda labarin ke cewa ɗaruruwan 'yan Shi'a maza da mata ne suka dawo tafarkin sunna a yankin ƙaramar hukumar Giwa ta jihar Kaduna bayan gaskiyar da ta bayyana a gare su sakamakon kayan da Abdul Jabbar ya sha a hannun malaman sunna a jihar Kano. Da yake jawabi a madadin 'yan Shi'an, jagoran nasu mai suna Aliyu Mahadi, wanda aka fi sani da suna Bardan Shi'a, ya ce gaskiya ce ta bayyana a gare su kuma ba su da sauran abin yi sai kawai su karɓe ta, domin duk da cewa duniya da lahira. Bardan Shi'a ya kuma nuna nadamar shi da yin Allah wadai da Zakzaky, wanda ya bayyana shi a matsayin shaiɗani mai ɓatarwa, kuma Allah ya nuna ikon shi akan Zakzaky, inda ya fara da karɓar sakamakon zunubin da ya aikata na cin zarafin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Tun da farko da yake jawabi, Ustaz Adam Idris As-Salafi, wanda shi ya karɓi tawagar 'yan Shi'ar, ya taya su murna bisa dacewa da gaskiya da suka yi, sannan ya shawarce su da su dage wajen neman ilimin addinin Musulunci, saboda sunna tana tafiya ne bisa ga ilimi ba hauragiya ba. Mun dai samu wannan rahoto daga shafin Daily News Hausa wanda suka wallafa a shafinsu na Facebook. A nan muke addu'ar Ubangiji Allah ya haɗa kawunan al'ummar musulmi, ya zaunar da mu lafiya, ya ba mu shugabanni na gari. Amin summa amin.